Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ƙara gode wa Allah tabaraka ta'ala da kuma da gode masa akan ni'ima da ya mana ta samun Ramadan da kuma lafiya da ya bamu da kuma ansa wannan gayyata da muka yi. A kamar yadda aka saba, duk sanda aka kammala abubuwa mukan so a yi addu'a. Addu'an nan kuma ta game dukkan abin da yake na buƙatunmu na duniya da lahira. Amma kafin sannan akwai buƙatar nasihohi da za a gabatar, amma duka saboda ganin da lokaci, mun san yadda malam yake kula da lokaci, insha Allah abin ba zai gagara ba. A dan ba mu mintuna 2 zuwa 5, insha Allah za a kammala, sai mu saurari abin da za a ji daga shi shugaban namu. Allah saka masa alheri, Allah ya ji kan magabata, Allah ya hallafa da zira, Allah ya halarta alheri cikin zira baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicce mu, ya yi mu musulmi, ya kuma sa mu a cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma mana alfarma ya kawo mu wata Ramadan har muka shiga goman ƙarshe a cikinsa, kuma da wannan mahalli. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da duk wani abu da muka yi a cikin wannan wata, Allah ya karɓa, ya adana mana, ya ajiye mana shi zuwa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Sannan na jan hankalinmu akan shi azumi, in aka yi aka gama, certificate ake samu. Certificate din shine tsoron Allah. Ubangiji ya sanya azumi a cikin abu guda uku a gora ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Aya ɗaya ce. Farko, allazina amanu, imani mahallinsa zuciya. Saboda haka azumi shi ma mahallinsa zuciya, sannan takawa ita ma mahallinta zuciya. A gora ɗaya saka wa'innan abu guda uku. Saboda haka azumi saboda Allah ake. Idan an yi an gama, so ake a samu tsoron Allah. Zamanin Umar ɗan Abdulaziz radiyallahu anhu, idan goman ƙarshe ta zo ya rage sauran kwana 7, to aka rubuta sakula ta gwamnati a aika duk faɗin ƙasar musulmi a ruɗe da yawan istighfari, saboda Allah ya dubi mutane duban rahama da luɗufi ya karɓa aikin. In bai karɓa ba, ba shi da asara. Mu da muka yi mu ne muke da asara. In ya karɓa ba shi da riba, mu ne muke da riba. Saboda haka sai a yi ta gode masa subhanahu wa ta'ala, a yi ta neman gafara. Haka kuma in sallah ta zo aka yi idi, to nan ma ci gaba da istighfari ake, ana neman gafara. Wanda salaful umma na musulmi zamanin Annabi alaihi salam, idan azumi ya zo aka yi sallah, tun daga ranar sallah suke istighfari suna magiya Allah ya karɓi azuminsu har sai an sake ganin watan Ramadan na gaba, sannan suke fasawa, saboda sun san meye a ciki. Saboda in an gama ba a san waye nasara ba balle a yi masa manna, ba a san waye faɗi ba balle a yi masa jaje. Don haka ake ta yin wannan. Ina jan hankalinmu duk magidanta da suka shirya wa 'ya'yansu mata ɗorin gashi, to ina jan ku duba Allah ku raba su da wannan. Duk wanda 'ya'yansa aka tsara musu ado da ya saba wa shari'a zai ja fushin Allah, a raba su da wannan. Sannan a ɗora matasa akan ranar sallah ranar istighfari ce. Ba za a yi azumi a gama kuma a ce ma sha'a za a yi a ciki ba. Azumin ya rushe, ya zama shi da amfani. Allah bai shar'anta azumi saboda haka ba. Amma su yara ba za su gane haka ba sai in manya sun musu linzami kuma sun musu jagora. Wannan shine sakona a kai. Ina fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya sa azumin mu karɓaɓɓe ne, Allah ya sa mu ƙarshen Ramadan ɗin kuma Allah maimaita mana. Munalu fi islamin wa izzin wa mana'a.
Allah maimaita mana Ramadan wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana. Allah maimaita mana azumin Ramadan wa nahnu fi islamin wa izzin wa mana. Allah samu dace. Da dai wataƙila za su nemi menene nahnu fi islamin wa izzin wa mana. Wato Ramadan ya zo muna cikin musulunci ban fita ba. Wa izzin wa mana'a, ba ma cikin wanda ake kawo farmaki, ana kame su, a kama iyalansu kullum a cikin tashin hankali. Babu izzu ba mana'a a wannan. To zama ba wanda zai taɓa maka mutunci, ba abin da zai tashi hankalinka, kana nan cikin kimarka da iyalinka, ba abin da zai same ka. To Allah maimaita mana Ramadan muna cikin wannan. Wanda suka samu kansu a wa'yancan halaye su kuma Allah ya yaye musu. Allah ya yi wa ƙasar nan dukkan abin da ya dame ta baki da shugabanninmu kuma Allah ya musu jagora, ya sa albarka a cikin tafi da mulkin da za su yi namu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
تحية منا إليك يا سيدنا رسول الله. اللهم آته الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة. وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته. صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.